Daga nan mu za mu ɗauke ku daga nan in kun gama mu kai ku Falgore, mu ba ku abubuwan duk da ya kamata a ce an ba ku. So kar ku yarda gwamnatin jihar Kano mun zo mu gane ainihin 'yan jihar mu a nan wajen. Kuma za mu yi amfani da shaidar mu ta indigene ɗin ɗan jihar Kano mu cire duk wanda ba ɗan jihar Kano ba a nan. Wannan damar mu ce wacce aka ba mu a ƙasa. Saboda haka ba za mu bar wani baƙon haure kowaye shi ya zo shi shiga cikin wannan tsarin bayan tsarin mu ne ba. Saboda haka duk wani ayyukan da kuka yi in kun yi kun gama, to akwai ran za mu zo mu zo mu namu screen ɗin na indigene ɗin mu. In ka zo da fake ma mun sani, in ka zo da kirki ma mun sani. Muna da wasu abubuwan da suke ciki wannan mun san kayan mu da mun gani wata daidai ne, wannan ba daidai ba ne. Da ƙarshe ina tabbatar muku da gudunmowa da goyon baya na mai girma gwamna a cikin tsarin. Kuma mai girma gwamna ne muku fatan alheri, yana kuma kiran ku da cewa duk inda kuka je ku zo ku zama wakilai na kirki na gari, kar ku ɓata suna da darajar jihar Kano. Jihar Kano jiha ce da ta ƙunshi malamai, kasuwanci da sauran abubuwa. So a jihar Kano babu yan fashi da makami, ba barayi, ba waye, ba dukkan mu masu kawo zaman lafiya ne. To gwamna yana cewa ku ci gaba da riƙe wannan kambu, ku ci gaba da riƙe wannan matsayi, ku zama jama'a lafiya. Kuma daga nan mu za mu ɗauke ku daga nan in kun gama mu kai ku Falgore, mu ba ku abubuwan duk da ya kamata a ce an ba ku. So kar ku yarda ku yi rashin amfani da wannan damar taku, ku amfani da wannan damar taku. Kuma shi Major Gambo shi ma namu ne. Duk wani abu da ya kamata a yi na gyara ba na son zuciya ba za a yi. Kuma wannan wanda muka zo wuri ne na gaskiya, na yin abu na gaskiya. A ƙarshe ina gode wa institution ta soja, shi ne kada institution da kusan a Najeriya nan inda bayan cewa nan ka a kan hanya soja ta da ka jikin ka rawa yake yi, ƙoƙari ku rabu kuma an kuje wannan tsari, Allah ya kai ku, ku riƙe wannan kambu kuma ku wannan abu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.